To kaji, shahararren malamin addinin nan wato dai Murtala Asada da ke jihar ta Sokoto ya fito da sabon bayani a dangane da ta'addancin da ake aiwatarwa a cikin ƙasa Najeriya. Sannan ya yi tone-tonen silili a yanzu haka. Sannan kuma Bello Turji Kacalla ya bayyana tubansa. Kuma shi kansa shahararren malamin addinin wato dai Malam Murtala Asada ya maimaita martani. Babu shakka, kafin mu je cikin labarin, masu sauraron mu ne da kullum za mu so ku danna mana subscribers, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Kannywood TV taku ce. A shahararren ɗan ta'addan ƙasa Najeriya ya bayyana bidiyon fitowar bidiyon tubansa tare da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tare da kiran Annabi Muhammadu, tare da jan carbi a hannunsa, tare da kuma 'yan ta'addan da ke bayansa, wanda ya tabbatarwa da duniya cewa ya tuba, ya bi Allah, ya bi ma'aiki, ya daina abin da yake yi. Za mu iya gaskata maganar Kiristofa Musa a daidai lokacin da ya ce Bello Turji Kacalla yana neman tuba, wanda shi kaɗai ne Kiristofa Musa a lokacin ya samu masaniyar hakan, wanda ya fito da maganar cikin al'umma, sannan kuma aka yi ta yaɗa ta har mutane suke ganin kamar jita-jita ne, suke cewa a basu bidiyo ko fuska ko hoto su gani na Bello Turji inda yake neman yafiyar, inda an isa a basu. Wannan al'amari ya riga da ya rincaɓe. A lokacin mutane ba su da wata hujja da za su ba su. To amma a yanzu haka faifan bidiyon Bello Turji na neman tuba ya fito, wanda kuma yake ƙara a salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewar ya tuba, ya ba Allah, ya bi ma'aiki, ba zai ƙara dukkanin abin da yake ba. Duba da a lokacin da ya tuban ma akwai mutane sama da 50 a hannunsa, kuma sannan akwai wanda zai karɓi 10,000, akwai wanda zai karɓi 15,000, akwai wanda zai karɓi miliyan, okay, akwai wanda zai karɓi miliyan 10, akwai wanda zai karɓi miliyan 15, akwai wanda zai karɓi miliyan 25. Amma duk da haka Bello Turji Kacalla ya ga abin fa ina, babu wata riba a cikin yin hakan, sai Bello Turji Kacalla ya saki wa'annan mutane tare da ganin cewa hakan shine daidai a rayuwarsa, wanda ya riga da ya tuba, ya bi Allah, ya bi ma'aiki. A daidai lokacin da Bello Turjin ya tuba, a daidai lokacin ne wani kuma yake neman ɗorawa, wanda a yau ɗin nan mun samu rahoto a dangane da jihar Katsina, yadda yanzu haka a wannan yankin da ke Doma, wanda 'yan ta'adda suka yi mai sansani, sannan suka ci gaba da kashe mutane waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Lallai abin nan ya taɓa mutane rai ƙwarai da gaske, yayin da ake ganin cewa Bello Turji Kacalla ya riga da ya miƙa wuya, sai kuma aka ji ana wani ta'addancin a wani ɓangaren. Wato dai ba Bello Turji Kacalla kaɗai ba ne wanda yake da tawagar ta'addanci. Dama an sha faɗa an ce 'yan ta'addan da suke yanzu a ƙasar Najeriya ba su lissafa ba. To za mu iya cewa gwara ma da Allah ya sa Bello Turji aka sani sannan kuma ya tuba, su ma shauran yanzu Ubangiji zai bayyana su. Ma daidai wannan lokaci Bello Turji Kacalla ya bayyana tubansa, amma kuma tuban sai dai akwai lauje cikin naɗi. Duba da shi kansa shugaban sojojin dakarun sojojin Najeriya wato Christopher Musa, lokacin da ya bayyana hakan, wanda ba kowa ya ji ba sai shi kaɗai. Shi ya sa ma shahararren malamin addini Malam Murtala Asada yake zargin ganin cewa anya ba da sa hannun gwamnatin Najeriya ba. Ya tabbatar da cewa gwamnatin Najeriya ita ce nan ta yadda a yi sulhu da ɗan bindiga Bello Turji Kacalla, yanayin yadda ba sai an kashe shi ba. Amma ya ce kash, idan zai tuno wani abin takaici a rayuwarsa, inda Bello Turji Kacalla ya je ya ƙone wata mota da yara a ciki, ƙananan yara waɗanda ba su ji ba su gani ba da mata. Wannan ko iya wannan zunubin ba zai bar Bello Turji Kacalla ba. Kuma yanzu a zo a ce da shi, a zo a ce za a yi sulhu da shi a ƙasar Najeriya, ya kashe rayuka bila adadin, wannan irin zalunci ne. Wanda ya ce setup ne su kansu sojojin suka haɗu tsakanin Bello, suka haɗu na ganin cewa an saki Bello Turji ya ci gaba da walwalarsa a cikin al'umma, da suka ga asirinsu zai tono, tunda an ce aka kama Bello Turji asirin waɗansu manya daga cikin ƙasar nan sai ya tono. A don haka sai aka yi rufa-rufa, aka yi ƙumbiya-ƙumbiya domin kawai ganin cewa an kau da hankalin mutane ta ɓangaren cewa zai tuba ko kuma ma ya tuba. Idan ya hakan, kaga bayan kwana 2 ya dawo ya ci gaba da abin da yake yi, shikenan an ci gaba da sai da mu, wato dai an ci gaba da ba da mu wa 'yan kidnapping ɗin. Lalle babu shakka a yanzu haka dai wannan magana yana da kyan a duba ta akan Bello Turji Kacalla, akan kuma dukkanin waɗansu masu mara Bello Turji Kacalla baya, akan Kiristofa Musa. Ta yaya ne a lokacin da Bello Turji Kacalla bai fito ya bayyana tubansa ba, a lokacin da Bello Turji Kacalla bai yi bidiyo ba, a lokacin da Bello Kacalla bai yi audio ba, babu wani abu da yi wanda zai fahimtar da kai cewa ya tuba a lokacin? To amma a ina ne shi kansa Kiristofa Musa ya samu bayani?
Kaga kenan ana so dama a haɗa tuban Bello Turji Kacalla ne, a haɗo shi daga sama, sai a kira shi a ce, "Bello Turji Kacalla, ya kamata ka tuba abin da kake yi, ka nuna masu kaza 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 a yi su," tunda dai dama Najeriya duk a siyasance ake tafiya da mu. Kaga kenan wannan babban zalunci ne idan dai har hakan ce ta faru. Amma kuma mun fi tunanin cewa fa hakan ce ta faru hakika, duba da yanzu haka dai akwai babban lauje cikin naɗi, tunda dai shi Bello Turji Kacallan ya tuba amma ba zai iya ajiye bindigunsa ba, sannan kuma ba zai iya shiga cikin gari ba. Kaga kenan babu riba a tuban nasa, wannan ya zama tuban muzuru. Sai dai kuma mu yanzu muna buƙatar ne mu ga an kama Bello Turji dumu-dumu da a hannu, tunda dai Bello Turji Kacalla bai gagari hukumar tsaro ba. Idan da ya gagari hukumar tsaro, to fa lallai babu shakka za mu iya cewa to za a iya ƙyale shi. Amma Bello Turji Kacalla bai gagari hukumar tsaro ko ɗaya ba, yana dai yin ta'addancinsa ne irin wanda kowa yake yi. Sai dai kuma da yake an ce yau da gobe, yau da gobe, a kwana a tashi yaro yakan girma. To Bello Kacalla Turji daga lokacin ne ya girma, wato dai ya riga da yanzu ya girma, ya wuce tunanin duk wani mai tunani a ta'addanci. Amma a yanzu ya zo ya tuba, tuban nashi kuma ya yi matuƙar burge mutane. To amma fa akwai waɗanda suke ciki da shi, akwai waɗanda gaskiya ga baki ɗaya ba su so tuban shi ba, so suka yi su ga an kashe Bello Turji, an la'anta shi, an mai lahani, an mai filla filla kamar yadda ya yi wa mutane a Najeriya. In dai har ba a yi wa Bello Turji Kacalla haka ba, to lallai fa ba a yi wa al'ummar Najeriya adalci ba. Sakamakon irin cin zarafi da wulakanci da hantara da rahin mutunci da yake wa 'yan Najeriya. Lalle wannan ya bada damar ganin cewa Bello Turji Kacalla yana da kyau a ce an kashe shi, da irin hukuncin da ya yi wa mutane shi ma a mai raɗaɗi, ko kuma a bar shi da mutanen gari ma su ɗau fansa a kan shi. Lalle babu shakka al'ummar gari suna da buƙatar hakan. To sai dai kuma yanzu idan gwamnati ta shiga cikin lamarin, dole ne za a saki Bello Turji ya ci gaba da yawonsa, sannan kuma ya ci gaba da yin abin da ya ga dama. To kaga kenan ƙasa Najeriya tana da 'yan matsala guda ɗaya wacce ba kowa ne ya sani ba. A daidai wannan lokaci za mu iya cewa Allah Subhanahu wata'ala ya koro wa Bello Turji Kacalla kwanciyar hankali da tashin hankali da baƙin ciki. Sannan kuma Bello Turji Kacalla, Allah ya kawo lokacin da za a kawo ƙarshen sa. Wannan sanarwa ce muke ta samu daga masu yi mana comment a dangane da tuban Bello Turji Kacallan, wanda suke ta cewa Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen Bello Turji Kacalla, sannan kuma duk wani farin ciki Allah ya yanke masa. Babu wanda yau Bello Turji Kacalla addu'a da farin ciki da tuban nashi, babu. Dukkanin a cikinsu kowa baya ma Bello Turji Kacalla addu'a, kowa so yake ga cewa Bello Turji Kacalla ya tozarta. Lalle babu shakka Bello Turji Kacalla yana da kyau ko da a ce dan mutane ne yanzu haka ka dawo na Allah, ka daina duk irin abin da kake yi, domin hakan bai dace ba, ba daidai ba ne kwata-kwata. To masu mu ne yau da kullum, duka-duka a nan ne za mu dasa aya a cikin wannan labarai namu na yau da kullum a dangane da tuban Bello Turji Kacalla da kuma Murtala Asada da ya ciki gwamnatin Najeriya, da kuma ita gwamnatin Najeriya yadda take yawo da hankalin mutane a dangane da 'yan ta'addan Najeriya. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku yi mana comment, ku yi mana liking, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku zafafan labaran namu da zarar mun ɗora. Kannywood 1 TV ta ku ce, mun gode masu sauraron mu ne da kullum.